Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 13. Saura kuma a bani lamba ko yadda idan na tashi kawo ziyara ba zan sha wahalar nema ba. Gashi kuma bana son na ta kewa zazzakan murya nan taki. Ta lamshe ido kaɗan kafin ta buɗe su. Ba ta sanya aka yi ba hakan ya zama mata sara tun lokacin da ganin ta ya dawo. Haka kawai ta sabarwa kanta da hakan. Hashim wanda ke ganin kamar ma da gayya ta gaba ɗaya sai ƙara matowa akan ƙaunarta. Ka yi haƙuri ya Hashim, wallahi ba ni da waya, gashi kuma ban riƙe lambar mamana ba. Sai dai kana iya tambayar yaya Kamal, yana da lambarta. Mamaki, kamar ki yanzu baki da waya Dija? Ta yi gefe da kanta game da rintsa idanu, kafin kuma ta buɗe su ta sunkuya da kanta ƙasa. Da Allah ina neman alfarma a gare ka, ka dinga kirana da Khadija. Babu sunan da ya fi min daɗi kamar sa. Ba na son Dija. Ya yi shiru, kawai sai ya ji ta burge shi. Ya yi murmushi, an gama ranki shi daɗi. Sai ka ɗan taɓa hira kaɗan, ta ɗan labarta mishi asalinta kafin suka yi sallama. Wannan karan ko kusa bata kwana ba, kayanta kawai ta biya suka ɗauko, sannan suka bar unguwa. Tare da yayanta suka wuce a mota Ashir. Cikin murna da ɗauki ta shiga gidansu, mama da babanta suna zaune ana ai hira. Sun ji daɗin ganin ‘yar tasu. Kwana biyu da suka yi babu ita, sun yi kewarta matuƙa. Nan fa ta ba su labarurrukan abubuwan da suka wakana kafin ta fiddo kayan rabo. Ta ware nata ta miƙa mama nata, wanda momi ta bayar a kawo mata. Haka nan ta maida na Kairat leda. A gajiye take, hakan yasa ta rage kayan jikinta ta zube akan katifarta. Khadija, muryar yayanta ta ji. Dole ta fito tana amsawa. Waya sai miƙa mata bayan ya danna wajen amsa kira. Gashi nan Hashim ne. Ta saci kallon iyayenta wanda suke duban shi. Waye kuma haka? Shi ne kawai tambayar da ta ji babanta ya yi ga Aminu. Ita dai ɗaki ta shige tana mai yin sallama gare shi. Ba wata hira ya ja ta da shi ba. Gaisuwa ce suka yi, ya yi mata ban gajiya kafin suka yi sallama. Bayan ya roƙe ta akan ta yi bacci kada ta tsaya hira. Ta ɓoye da ido kawai bayan ta kauda daga kunnenta. Murmushi kawai ta yi mai haɗi da taɓe baki. Eh da haka kawai ba ta jin wani sansa a ranta. Sai dai ta lura yana da barkwanci da surutu. Matuƙar zai ci gaba da hakan kuwa, zai iya sama kansa waje ko yaya ne. A yanzu kam, mutum ɗaya ne. Ta limshe ido ta buɗe ba tare da ta ce ufan ba. Tunowa da ta mai wayar yana jiranta, ya sa ta fito ta danƙa mishi. A zatanta iyayen za su ce wani abu, sai dai har ta juyo ta koma bata ji komai ba. Dan tana jiyo hirarsu har bacci mai nauyi ya ɗauke ta bayan ta yi addu'o'in kwanciya. Ya yi hamdala babu iyaka ga Ubangijinsa wanda ya nuna mishi wannan rana da Hasina ta zama mallakinsa. Ranar jin ta yi kamar sallah a gare shi. Haka ita kanta Hasinar gaba ɗaya ma sai ya bata kunya ganin yadda ya ruɗe sai zafafan kalaman soyayya yake ta watsa a saitin kunnenta. Ta ture shi tana dariya game da miƙiya daga kan kujerar da saurinta. Ta dubi gashinta wanda ko ribam ɗin babu, kafin ta dube shi tana mai turo baki. Dan Allah jiya da ka ɓata min kaya. Ni dai sai na kai ƙara ka gun momi. Wannan abu ya yi yawa. Ya kai hannu zai cako ta ta ja da baya da saurinta suna dariya. Ya sa hannu ya jawo wayarsa da ke yashe ya kunna gami da faɗin bari ki gani. Ni zan kira miki ita da kaina ma sai ki gaya mata. Ta riƙe ƙugu tana danne dariyarta. Bai fasa kiran ba. Bayan ya kiran har momi ta ɗaga suka gaisa. Momi ga ilo ɗinki za ta yi miki magana. Ya faɗi yana kallon Hasina wacce ta nuna alamun ko a jikinta. Sai murmushi da take yi. Abin ya bashi mamaki matuƙa. Ya miƙa mata waya ta karɓa da sallama bayan ta kara a kunnenta. Ya zaro ido a tsorace. Ya miƙe da zummar ya warce amma tuni ta gudu ɗaki tana dariya ta gaishe da momin. Momi ta tambaye ta komai lafiya. Alhamdulillah momi. Dama cewa zan yi dan Allah a kawo min su Fadil da Anwar su wunan min. A'a Hasina, kin san halin daɗi. Ki bari idan an kwana biyu aka kawo miki su. Ta yi dariya lokacin da Kamal ya shigo ɗakin, ta kashe mashi ido. To momi. Momi ta kashe kiran bayan ta bata amsa. Bata nuna Kamal ta kammala ba, ta ci gaba da faɗin wallahi momi ya takura min ne. Kullum ba ni da hutu fa. Ai kuwa ya taho gadan-gadan yana dariya, ta yi azama hayewa saman gado tana dariya. Kin gani ko? Kin gani? Ni dai momi a sa daɗi ya turo min ko da soja mace ce guda ɗaya. Yana matsa min. Da ne ya warce waya, ta zube akan gado tana kyalkyalewa da dariya. Ya duba ya ga tuni sun yi sallama da momi. Shi ma ya bi ta ya kwanta da gingine kamar yadda ta yi. Suna duban juna suna dariya sosai. Kafin suka tsaya kuma suka ƙura juna ido cikin so da ƙauna mai yawa.
Kamar za su lashe juna. A sanne-sanne kuma komai ya canza da lokaci. Haka rayuwa take gudana, ba su da kowace damuwa. Burin kowannensu ya faranta a ɗan uwansa. Har Hasina ta koma bakin karatunta, shi ma ya koma bakin aikinsa. Kawu Sagiru tsoho mai ran ƙarfe, kuma ƙani a wajen Alhaji Kasim mahaifin Mejo. A duk zuri'an mahaifinsa shine kaɗai babba da ya rage masa a maza. Ya dubi Mejo da Dr. Isiyaku da suke zaune a gaban da dumarsa. To, to, naji. Shi mai babban sunan ne zai ƙara aure kenan? Kansa a ƙasa babu wanda ya ce ufa. Ai shi kenan. Idan ita Safiya ta amince ai babu komai, ya ci gaba da nema. Sai ka yi murmushi, dakta ne ya magana, yawa babanmu a taya mu da addu'a. Kawu Sagiru ya jinjina kai cikin muryar tsufa ya amsa. Ko yaushe cikin yanta muke a gare ku Isiyaku. Ku ji tsoron Allah ku dai a kowane yanayi da kuka tsinci kanku a ciki. Do suka amsa, ya bi su da addu'a suka yi mishi alheri kamar yadda suka saba, kafin suka miƙe suka bar wajen. Fuskar Mejo a sake, a yanzu kan matsalar sargaggiya ce. Baya ganin ta ma a matsayin matsala, dan baya jin zai samu matsala a ɓangaren iyayen Khadija. Anya ko kina da niyyar zuwa gidan Kairat ɗin nan DJ? Ke dai tun samun waya shikenan baki da aiki sai na da na danne. Dariya Khadija ta yi, kamar kuwa mama ta sani. Abin da take yi kenan. Yau kwana 4 da yayanta Aminu ya danƙa mata waya. Kamal ya siyo mata. Aminu ya ce ya haƙuri ya bari zai siyo mata. Ga Hashim hakan ya mishi daɗi, duk da cewa yana Abuja bakin aikinsa. Hakan bai hana shi kiranta su sha hirarsu ba. Mama na shirya yanzu zan tafi. Ita ma kai da sai sangarta da son jiki wallahi. Ciki wata 2 amma a ce bata warware ba? Mama ta gyara zaman tukunyarta a kan risho. To uwar son aiki. Ke biki wa kanki faɗin son jiki ba, sai ke zaki wa wata? Wannan ina jiya miki zaman aurenki. Miji sai dai ya dinga ayyuka da kansa. Baba da ke gefe yana cin abincin rana ya yi dariya. Khadija ta limshe ido tana murmushi, sa'ilin da wani abu na cikin mafarkinta ya faɗo a ranta. Sai dai kuma da sauri ta kawar da tunanin ta hanyar ci gaba da shirinta. Ba zan ce miki ga takamaiman abin da nake ji game da shi ba, sai dai yana cin darajar yaya Kamal. Ba zan iya wulaƙanta shi ba. Ina ƙoƙarin faranta mishi kamar yadda yake wannan ƙoƙarin a kaina. Khadija ta ƙarashe maganarta ta hanyar ɗaukan kanta hoto a wayar ta ƙiran Samsung Galaxy. Abin ya zame mata wata sabuwar duniya. Ko da yaushe ba ta da aiki sai na hotuna. Daɗi take ji idan tana ƙarewa halitta ta kallo a wayar. Ji take kamar a mafarki. Hakan ya sa har gobe bata bar godiya ga Allah ba, mai kyauta mai rahama. Kairat da ke shan rake ta dube ta bayan ta ƙara gyara zama akan daduma da take kai malala a tsakiyar falo. Wai ni fa ban gane zancen ki ba Anti Khadija. Kina nufin dai ba kya son yaya Hashim? Kawai dai me? Ai na gaya miki. Duk wani abu da ya shafi yaya Kamal ina so. Ba batun so ko ƙaunar abun ba ne. Idan har akan yaya Kamal ne, zan iya kowace irin sadaukarwa. Ta ƙarashe tana jin wani sanyin jiki. Shi kaɗai ya faɗo a ranta. Ta limshe ido ta buɗe su. Gaskiya ne kam. Yaya Kamal ya cancanci ki mishi fiye da haka ma. Ai har abada ba zai shafe daga tarihin rayuwarmu ba. Fatanmu dai shi ma Allah ya inganta mishi nasa rayuwa. Amin. Sun jima suna hirarsu, har Khadija ke bata labarin an sa ranar auren Kaltume, ‘yar Jamila. Abin ya ba Kairat mamaki. Amma ya aka yi bamu sani ba? To sun ɗauke mu wata tsiya ne? Ai mu kanmu ta wajen babu muke ji. Shi ɗin ma kuma baffa ne makwabcin shi ya mishi Allah ya sanya alkhairi, a nan yake ji. Ke an kusa sati fa, ina ga cikin bikin yaya Kamal ne. Tab, wannan zaman doya da manja dai Allah ya nuna mana ƙarshen sa. Taɓe baki kawai Khadija ta yi dan ba ta da niyyar cewa amin. Ba ita ta bar gidan ba sai dab da magarba. Duk abin da mijin nata yake mamaki yake bata ƙwarai da gaske. Ba wai dan bai sabar mata da hakan ba. A'a, sai dai na yau ɗin ya fi na koyaushe. Ya saki fuskarsa ƙwarai, haka nan ya ja ta da hira ƙwarai. Bayan shigewarsa ɗaki ta bi bayan shi da kallo, ta murza idanta. Wai yau mafarki take yi ne ko da gaske ne? Wani abin farin ciki Mejo ya samu yau da har ya mance da wannan jiji da kai da duk wasu halaye nasa na tsauri. Zaune a gefen gado Mejo ne, tunaninsa ya tsaya cak, kamar yadda kwakwalwarsa ta bar kowane irin lissafi. Babu abin da yake damunsa a zuciya irin ta yadda zai bullo wa Safiya ado. To me zai ce mata? Safiya zan ƙara aure? Khadija nake son aura? Da kamar wuya. Wai Mejo guda da kansa ya zama rago a mazaje? Ragon ma a kan mace. Ya numfasa. Shigowarta da sallama ne sanya shi saurin miƙewa yana mai dubanta da murmushi.
Kafin ya janyo ta ciki. Sorry, na tsaya wani ɗan nazari ne. Bata tambaye shi ko nazarin me yake yi ba, sai ma to da ta bi shi da shi. Magana dai bata iya fitowa ba a ranar. Cikin sa'a da taimakon Ubangiji, Aminu ya soma aikinsa. A wannan lokacin kuma baffansa na Zaria da inna Zaria suka matsa mishi game da batun aure. Babu dama su gan shi, to fa sai magana aure. Abin yana damunsa, gashi da yana da budurwar da yake son aure, sai dai baya son ya taso da batun aure ba tare da ya nemi gidan zama ba. Ƙarshe dai kawai yanke shawarar zuwa gidan ƙanwarsa. Idan ba ku manta ba, da ya ɗaya tilo ga inna Ummul Kairi da ke aure a nan Kaduna. Haba ya Aminu, a yanzu dai alhamdulillah na san kafi ƙarfin 30,000 ma. Me zai hana ka soma da haya, kafin Allah ya hore maka kai na kanka? Kuma fa haka ne. Anta Karima ta yi dariya. Wallahi wani lokacin kana abu irin na ‘yan fari. Hararar ta yana ɗaukan ɗanta wanda ya ci sunan Yusuf suke kiransa da Jiniyo. Nan dai hirarsa ta ɓarke kafin kuma mamaki ya cika ta jin cewa Zaliha ƙawar Kaira ce budurwarsa ba wai wata ba. Ta ji daɗi kuma ta bi shi da addu'a. To ba ita kaɗai ba, daidai da su baba sun ji daɗin wannan zaɓi na Aminu. Nan fa baffan Zaria ya zo, suka haɗu suka je har wajen mahaifin Zaliha, wato Malam Abdulsalam. Shi kansa lamarin ya mishi daɗi. Na aka tsaye da magana ɗaya cewa da zarar azumi ya wuce za a yi biki, domin a lokacin saura sati 3 kacal a soma azumi. Dr. Isiyaku ya girgiza kai da jin wannan magana, ya dubi Mejo a hargitse. Kana da hankali kuwa soja? Ya watso mashi wani irin kallo kafin ya ce babu. Dakta ya girgiza kai. Ban gan shi ba gaskiya. Zo ka kwanta ne maka check-up. Tsaki Mejo ya ja. Kafin nan, ka gaya min haramcin da ke cikin niyyata. Wallahi kana gaya min haramcinsa a addini zan janye. Ko kusa babu haramci. Sai dai kai kanka ka san ana barin halak ko don kunya. Think twice mana. Kau da batun ma 'yar cikin ka ce. Ka ce min ta hanyar ɗanka ka taɓa ganinta. Kuma Safiya na mutunta ta. Anya akwai kyautuwa a cikin wannan lamarin? Anya babu son kai? Idanun Mejo suka kaɗa, ransa ya ɓaci matuƙa. Sai kawai ya miƙe gami da juya dakta baya. Idanunsa ƙora akan ƙaton hoton map ɗin da ke bangon ofis ɗin. Na yi zaton za ka fahimce ni. Na yi zaton za ka gane abin da nake ji, dakta. Duk duniya bayan mahaifina, wanda ya min farin sani, na ɗauka kai ne mutum na biyu da za ka fahimci cewa ba yin kaina ba ne. Sai dai abin mamaki ba ka fahimce ni ba a wannan karan. Ya jiyo yana dubansa. Wai Isiyaku, dama akwai wanda isa ya ɗora kansa abin da Allah ne kaɗai zai iya ɗora masa? Ture duka wannan ma. Ba kai mamakin da na zo maka da batun aure ba? Ko a mafarki ban taɓa zaton zan iya auren wata bayan Safiya ba. Haka nan ban taɓa tunanin zan yi wa wata halitta so makamancin wanda na yi wa Mabruka ba. Amma da Allah ya tashi jarabta ta. Ya cije leɓensa kafin ya sa hannu ya ɗauke hularsa ta kakin soja. Shikenan, daga yau na haƙura, ba zan ƙara tayar da magana ba. Okay? Goodbye. Ya juya ya fice duk kuwa da kiran da Isiyaku yake ta mishi. Dakta ya numfasa yana tunanin wannan lamari, abin da ikon Allah ne kawai. Baba ya mata ƙuri da ido. Yanzu Dije Islamiyya za ki shiga? To batun aure fa? Gabanta ya faɗi. Ta waske. Baba duk sanda Allah ya kawo ai sai na yi. Ni dai yanzu burina bai wuce na san littafin Allah sosai ba, kuma na koyi sauran littafan addini. Murmushi ya ɗauki a fuskarsa ya gyaɗa kai. Haka ne Dije. Ina yin fatan alkhairi ga rayuwarki gaba ɗayanta akan Allah ya albarkace ki. Kin yi tunani wanda ni ya dace a ce na yi wannan tunanin. Allah ya sa ki soma a sa'a. Bar zan sa Aminu ya neman miki a nan kusa. Da nan fasa tana jin wani sanyi a ranta. Sai lokacin ta saki fuska. Amma sai na je Kano na dawo ko? Baba ya jinjina kai. Ya dace ki je kakanki ya ganki kam, tunda shi kaɗai ne bai samu zuwa ba. Bari na shirya tafiya taki nan da kwana 3. Sai hira mai daɗi ta ɓarke a tsakaninta da mahaifinta. A cikin dabara yake tambaya ta game da Hashim, ta tabbatar mishi da suna waya. Zuwan Khadija garin Kano ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta zazzagaya sosai ita da ‘yar uwarta Asiya. Garin ya burge ta ƙwarai. Ba dan taso ba ta ɗau hanya ta zo Zaria. Kwanan ta biyu gidan Inna ta dawo Kaduna. A nan kuma ta soma zuwa makaranta. Kusan zuwa lokacin ta samu nutsuwa game da batun Mejo. Hakanan ta fawwala wa Ubangiji lamuranta. Suna gaisa jefi-jefi da Yaya Kamal. Hakanan sau 4 ya zo gidansa tun bayan bikinsa aka gaisa. Ga Hashim kuwa kusan babu ranar da ba sa yin waya. Har mamakin yadda yake nuna mata so da ƙauna take.
Koyaushe fatansa bai wuce na ya samu sararin aiki ya zo ba. A zuciyarta babu wani sansa, sai dai kuma abu guda ta riga ta sani, ba za ta iya wulaƙanta shi ba. Sannan ko babu komai, yana burge ta, saboda ta fahimci mutum ne mai haƙuri. Khadija tana da ɗan tsiwa idan ta so, haka abu kaɗan kan iya ɓata ranta. Shi ya san hanyar da yake bi wajen rarrashinta har ma ta sauko ta yi dariya. Wannan ma yana sanya ta jin tausayinsa. Ƙwarai tana mamakin soyayyarsa a gare ta. Ana saura sati ɗaya a soma azumi. Khadija tana zaune akan tabarma daga ita sai shimi da wando, gajere iyaka gwiwanta. Zafi take ji ƙwarai sakamakon cikin yanayin suke. Lokacin 8 da mintuna ne na dare. Yanayin iska da ke kaɗa yana yi mata daɗi. Gefenta kuma mace suke hira. Baffa kuwa wani shaƙiƙin abokinsa da ke Katsina ne ya zo. Aminu ko ya tafi hirar majalisa. Sallama yaro ta katse su, suka amsa. Wai ana sallama da Khadija. Take ta murtuke fuska. Kafin ta yi magana mama ta ba da amsa, je ka ce tana zuwa. Yaron ya fice da gudunsa. Mama ta dube ta ta haske ta da fitilar Shekarau ta gaza. Tashi ki leƙa mana. Ke dai wallahi ki kiyayi koran masoyanki Dije. Ko ya ka ji da mai mutum ya zo, sai ka bi shi da lallami da ban haƙuri a rabu lafiya. A yau ba zan yi uzuri gare ki ba, tashi ki leƙa. Khadija ta miƙe a sanye ta zari hijabin mama zumbulele. Mama ta yi murmushi, a ranta ta ce ke kika sani. Ta fita tana ƙunƙuni. Gashi dai wajen akwai jama'a, sai dai kowannensa harkar gabansa yake. Babu yalwa haske, haka nan ita bata ga alamar mutum a wajen ba. Ta ja tsaki a fili ta furta aikin banza. Tana juyawa ya sallama. Assalamu alaiki. Kirjinta ya buga da ƙarfin gaske. Ƙafafunta suka yi nauyi a gare ta. Sai dai kamar wacce wutar lantarki ta ja, da sauri ta juyo ta dube shi. Ƙamshin, murya da kuma cikar surarsa ya fallasa kowane ne. Ita bata sanya aka yi ba, kawai ta tsinci gwiwoyinta ne a ƙasa cikin wani matsanancin nauyi da kunya. Bakinta ya yi nauyi yadda ko harafi ɗaya ta kasa furta. Dija, ko za mu shiga daga zaure? Na zo don mu yi wata muhimmiyar magana ne. Mafarkanta su kaɗai suka faɗo mata a rai. Ashe ba mafarki ba ne, gaske ne? Ta dube shi. Eh, ƙwarai gaske ne. Na shiga uku ne Khadija, ta faɗi a ranta. Ina wuni? Ta faɗi cikin rawan murya. Maimakon ya amsa sai ya share. Tashi Dija, menene haka? Girmamawa, ta ba kanta amsa a zuci, kafin ta yi azamar miƙewa. Bismillah Daddy, ta faɗi cikin rawan murya, kafin ta tashi da saurinta ta bashi hanya. Ya shiga daga zauren nasu wanda haɗin tudu akwai daga gefe. Bai ji ko ba ya zauna. Can gefe ta durƙusa, ta gaida shi ya amsa yana mai ƙarewa fuska ta kallo cikin yanayi na kewa. Da me ya zo? Amsa ce wacce ko kusa ba ta da ita. Idanunta ya ciko da ƙwalla, ba ta son tabbatuwar wannan mafarkin. Shirin yayi yawa, hakan ya sanya ta dube sa a fakaice. Idanunsa yana kanta. Wannan ya sa ƙwayoyin idanunsa sarƙewa da juna. Ta yi azama sunkuya da kanta. Baban baya nan ne? Yanayin da ta yi magana ya sanya shi jin tausayin kansa. Ganin dai shiru ba shine mafita ba, sai kawai yanke shawarar yin magana. To me zai ce? Zuciyarsa ce kawai ta azazzale shi da son ganinta. Ya ɗauki alkawarin da ya kasa cikawa? Ya rasa ya aka yake jin wani azababban santa, har ya kai ga bugun cikin momi ya ji kwatancen gidansu. Kai abin ya yi yawa. Anya za a yi haka? A'a, girma zai faɗi. Kawai sai ya miƙe tsaye. Na ɗauka yana nan ne. Na zo don mu gaisa ne. Amma shi kenan ma, sai a miƙa gaisuwa ta. Wayar Khadija ta yi ƙara, da saurinta ta katse kiran tana mai bayar da amsa a gaggauce. Zan sanar da shi. Mun gode, Allah ya ƙara girma. Addu'ar ta yi mishi sanyi kaɗan. Sai dai dama tana da waya? Ya dawo da baya. Ita kuwa baiwar Allah a lokacin babu abin da take tunani sai muhimmiyar magana wacce a farko ya ce mata ya zo domin su yi. Ta gode wa Allah da ya fasa maganan ma. Ba ni lambaki. Duk sanda yake gida ko ta waya sai na kira na ji. Cikin ta ya hargitse da wani irin sauti. An zo wajen fa. Ta haɗiye miyau tana rawan murya. Ta dubi kyakkyawar waya da ke tafin hannunsa wacce ta haske zauren. Waɗannan daradaran idanun nasa ƙur a kanta. Ta sadda kai tana ƙara gyara hijabinta, duk da cewa kakkaura ne ya rufe ta ruf, ba a ganin shimin da wandon da ke jikinta. Ban riƙe lambata ba, amma bari na baka ta yaya Aminu. Shi dai duk wani abu da take burge shi take yi. Ya lura gaba ɗaya jikinta rawa yake. Hannunsa ta ji akan fata tafin hannunta, Wani shock da lokaci guda suka ji ya sa ta yi saurin sakar masa wayar. Don kuwa dama gaba ɗaya kanta a birkice yake. Ta kasa danno lambar ma balantana ta nuna mishi. Lambar sai ya dialing ta shiga, sannan ya katse. Sai dai kuma ya tsinci kansa da goge lambar tashi daga wayarta. Ya miƙa mata. Ba sai kin sanar musu ba, zan nemi Aminin ta waya. A gaida mama ko? Ya ƙara shaida murmushi akan fuskarsa. Ta sa hannu da sauri ta karɓi wayar gami da amsa da to. Shirin minti ɗaya biyu baya, kafin kuma ya sanya kai ya fita. Ta limshe ido, a sannu sannu take numfasawa gami da shakar da daɗin ƙamshin turarensa wanda ya karaɗe zauren nasu. A sannu ta leƙa waje, babu shi babu alamarsa. Can kuma tana shirin juyawa ciki ta hango fitowar motarsa daga lungu. Ya yi kwana kafin ya fige ta da ɗan gudu-gudu. Ta dafe ƙirjinta gami da sauke ajiyar zuciya. Ya ilahi, kada ka sanya wannan mafarkin ya tabbata. Ka kawo min agaji da gaggawa. Ta shige cikin gida bayan ta daidaita nutsuwarta.
Taɓi, lallai wannan abu da caja kai yake. Amma dai Khadija kina cikin tsaka mai wuya. Don ga dukkan alamu ita ma tana son Mejo. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.